Shi amma sha'irta anna ammar rajuli sinwa abi, baka ji cewa, sha'irta ji na zuci, baka ji cewa anna ammar rajul, ammin mutum, idan aka ce ammi a larabce wato shine kanin mahaifi ko wan mahaifi, shine ammi. Baka jin cewa wan mahaifi ko kanin mahaifi sinwa abihi matsayin wani gimshiki ne na mahaifi, gimshiki ne na mahaifinka, wato kamar wani rehe ne na mahaifi. Domin lafazin asin ana nufin algusnan, wato rehe guda biyu waɗanda yake asalinsu guda ne. So kaga mahaifinka da shi da ƙanin mahaifinka ko kuma wan mahaifi ai matsayin asali ɗaya ne, saboda haka ko rehe biyu ne amma asali me asali ɗaya ne. Ashe idan ka kira shi mahaifinka ba laifi kai ba. Kamar yadda inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhala bi manzilatul um, ƙaunar uwa ko yayar uwa tana matsayin uwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka za ka ce shi ma ƙanin uba ko wan uba yana matsayin me? Yana matsayin uba. Saboda hakan ne sai suka ce aba'ika, mahaifinninka, za mu bi addinin mahaifinninka Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq, za mu bautata wa Ubangijinka kuma Ubangijin iyayenka Ibrahim da Ismail da Ishaq, ilahan wahida, Ubangiji makaɗaici, Ubangiji guda makaɗaici. Wa nahnu lahu muslimun, wa nahnu haƙiƙa mu muslimun, mu masu kaɗaita addini ne gare sa, mu masu ƙanƙantar da kai ne mu bautata wa Allah subhanahu wata'ala. To kun ga kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilayhi turja'un, wa ilayhi yurja'un. Saboda haka musulmi dole ne ya ƙanƙantar da kai ya bautata wa Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Anan sai malumma suka ce annabawa dukkaninsu gaba ɗaya, ko da ko shari'o'insu sun bambanta, amma dai sunan addinin da suka yi addini ɗaya ne, shine musulunci. Za ka iya tarar da shari'a ta Annabi Musa ta ɗan sha bamban a rassanta da shari'a ta Annabi Isa. Shari'a ta Annabi Isa a rassanta ta ɗan sha bamban da shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma asalin addinin dukkaninsa sunansa me? Sunansa Islam. Kuma asalin addinin dukkaninsa, dukkanin addinan annabawa dukkaninsu Allah subhanahu wata'ala shi kadai ake bautatawa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba wani annabi da muka aiko gabaninka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, face muna yi masa wahayi, muna sanar da shi cewa yadda sha'ani yake ba abin da ya cincimta a bautawa da gaskiya sai kai kadai. Saboda haka fa'budun, ku kadaita ni da bauta, in ji Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan sai yake nuna maka cewa ashe menene addinin annabawa addini ɗaya ne. Saboda haka anan Allah subhanahu wataala sai ya hikaito muna irin wasici wanda Annabi Yaqub alaihi salam yawa ‘ya'yansa. Wanne ne ‘ya'yansa? Su ne ‘ya'yansa Annabi Yusuf alaihi salam da ‘yan uwansa su 11. Annabin Allah ya yi musu wasici. To a nan a wannan wasicin da wannan ayar ta gwada muna, maluma suka ce sai ya nuna ashe kenan a tauhidi, aƙida ta tauhidi to wasiya ce ta annabawa. Tauhidi wasiya ce ta annabawa. Shi yasa ya ce ma ta'buduna min ba'di, mu kike me za ku bautata wa bayana? Ashe tauhidi wasiya ce ta annabawa. Kuma da ayoyin suna nuna maka halaccin yin wasiya, kuma abu ne wanda ya dace. Sa'annan mafi alkhairin abin da ya kamata mutum ya yi wasici da shi shine ya yi wasici akan tauhidi. Ka kira 'ya'yanka ka yi musu wasici Ka tara su a gabanka lokacin da ka ga alamun ga rashin lafiya ta zo, anya lafiyar nan, rashin lafiyar nan za ta banni, sai ka kira 'ya'yanka ka yi musu wasici. Ya ku 'ya'yana, idan babu ni, idan ni tafi, me za ku yi riko a kansa? Me za ku yi riko a kansa? Wani addini za ku yi? Wala Allah sun ganka su kuma a ko da yaushe da kai ake sallar jam'i a masallaci, a ko da yaushe kana ɗiban littafanka ka je makaranta, sun ganka kana ratsa malaman sunna, a wajen su kake zuwa neman ilimi. Sun ganka a ko da yaushe a gidanka ma idan ka can ka buɗo channel za ka buɗa, sai su ga Sunna TV ita ka buɗa kana saurare. Saka lokacin da za ka yi musu wasici ka ce me za ku bautata ma? Annabin Allah da ya zo yi musu wasici, ba wasici ya yi musu ba na ya ba su labari ya ce to kun gani, idan nan mutu ku bautata wa Allah, ku yi kaza, ku yi kaza. A'a, tambaya ya yi musu, ya fara jin ra'ayinsu tukuna. To kai ma idan ka yi musu tambaya, matuƙar dai ka yi tsaye akan gaskiya, to za su faranta maka, za su gaya maka cewa a ai za mu yi tsaye akan addininka, ba za mu saki sunna ba, ko da yaushe za mu yi riƙo da sunna, za mu tsaya tare da malaman sunna, za mu je a wajen malaman sunna mu koyi addini, kuma da mu za a riƙa sallah a masallaci, ba za ta kubce mana ba. To kun ga haka ya kamata ke. Amma idan ya zamto kai a ko da yaushe ba a ganin ka wa'azi na ƙasa, ba a ganin ka wa'azi na jiha, wa'azi na local government, wa'azi na cikin unguwa, a unguwa ko baka zuwa tafsiri a Ramadana, baka zuwa, baka zuwa makaranta, idan ana karatu a masallaci baka tsayawa ka saurara, ba su ga wasu littafai na addinin musulunci a cikin gidanka ba, babu su, ba su ga Ahallari ba, ba su ga Ishmawi ba, ba su ga Iziya ba, ba su ga Bulugul Maram ba, ba su ga Umdatul Ahkam ba, ba su ga Riyadus Salihin ba, ba su ga littattafan addini ba. Sa'annan idan ka ɗauko remote za ka canza channel, sai su ga ko dai su ga ka buɗe tashar ƙwallo, ko kuma su ga ka buɗe wata tasha mara amfani ko tasha ta fina-finai. To za ka sha mamaki lokacin da za ka yi musu tambaya. Saboda hakan ne yake da kyau uba ya yi ƙoƙarin gyara kansa tukuna gabanin lokaci ya yi. Iyayen nan da kuke gani, akwai tarbiyya ta gani wadda suna kallon mu, wadda take tafi tarbiyya ta karantarwa ta asiri. Shi yasa aka ce ko ɗalibanka ba abin da kake faɗa suke kallo ba, abin da kake aikatawa shi suke kallo. To haka kai ma uba, abin da kake aikatawa shi ‘ya'yanka suke kallo. Saboda haka yana da kyau kai ma ka kira ‘ya'yanka kai musu wasici. Lokacin da zaka ce da su mata abuduna min ba'di, me za ku bautatawa a bayana? Za su gaya maka na'budu ilaha, za mu bautata ma mahaliccinka, mahaliccin iyayenka, za mu tsaya akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu je wajen malaman duba ba. Duk abin da ya same mu, komai rintsi komai tsanani, ba za mu je a wajen bokaye ba, ba za mu je a kaza ba. Sai ya zanto su yi ta tsaro maka abubuwa waɗanda ranka zai yi haske, ranka zai yi sanyi. A wannan lokaci za ka ji a ranka cewa to mutuwa ke kin daɗe ba ki zo ba. Saboda ne? Saboda kana jin cewa lalle ko ta zo yanzu, kai baka da damuwa a gidanka, baka da damuwa a 'ya'yanka. Allah ya ce tilka ummatun qad khalat.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ya ce waccan al'umma ce qad khalat, ta riga ta shuɗe. Domin lafazin tilka ismu ishara ne lil ba'id. Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya yi abin da Allah ya kaddara da shi ya yi na bautatawa Allah, kuma ya wuce. Annabi Yaqub ya zo ya yi, Annabi Ibrahim, Ismail, Ishaq, dukkaninsu sun zo sun yi, sun bautatawa Allah, sun kaɗaita Allah da bauta, kuma qad khalat, ta riga ta shuɗe. Laha ma kasabat, abin da ta aikata nata ne, wa lakum ma kasabtum, ko kuma Yahudawa da Nasara da mushrikan Larabawa Lakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata naku ne. Saboda haka wala tadiru waziratun wizra ukhra, laifin wani ba zai shafi wani ba, kuma ba za a tambaye ku akan abin da wa'ancan suka aikata ba, sannan ba za a tambaye su akan abin da kuka aikata ba. Sannan ku sani kuri da alfahari da fariya da kuke yi na cewa kakanninku ne, to ba zai tsiratar da ku ba matuƙar ba ku bi Allah ba subhanahu wa ta'ala. Saboda aikin su bai da alaka da naku, su suka yi ibada suka bautata wa Allah, to su bautar za ta amfana. Ku kuma idan ba ku yi bauta ba, to bautar su ba za ta amfane ku ba. Shi yasa ya inganta a hadisi na Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man batta bihi amalu lam yusra bihi nasabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aikinsa ya mai da shi sawon baya, to lam yusra bihi nasabu. Nasabarsa cewa shi dan wani ne, jikan wani, kama kullun wani, to ba zai mai da shi sawo na gaba ba, ba zai mai da shi sawon farko ba. Ashe nasaba ba ita bace. Abinda zai amfane ka shine ka yi ne ka bautata wa Allah subhanahu wataala. Amma da an ce dan wane, jikan wane, kama kullun wane, wannan ba zai amfane ka ba. Abinda zai amfane ka shine ka yi me? Ka zo ka bautata wa Allah subhanahu wataala. To kamar nan Allah subhanahu wataala yana kira zuwa gare su akan cewa to ku sani fa waccan al'umma ta riga ta wuce. Saboda haka ku zo ku bi Allah subhanahu wata'ala, ku zo ku bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran ku da shi. Kar ku ɓata ma kanku lokaci, domin idan kuka ɓata ma kanku lokaci, to wannan kanku kuka cuta. Wancan al'ummar abin da kuka yi ba zai cutar da su ba, abin da kuka yi ba zai suka yi ba zai amfane ku ba. Saka ku za ku bautata wa Allah. Malumma suka ce wato magabata waɗanda suka gabata, salihan bayi waɗanda suka gabata, da annabawa waɗanda suka gabata, jingina kanka gare su ba zai amfane ka ba matuƙar baka bi Allah. Shi yasa ga Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, Annabi Nuh annabin Allah, dan ɗansa ina yayi? Dan ɗansa wuta yayi. Annabin Allah yayi iya ƙoƙarinsa ya ja hankalin ɗansa ya zo ya bi Allah, amma bai zo ya bi Allah ba. Har ma annabin Allah lokacin da yayi addu'a, annabin Allah ya zo ya ƙera jirgi, aka umarce shi da ya ƙera jirgi, ya ƙera jirgi, ya ce da ɗansa ya zo ya shiga jirgi. Ya ce ina sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Ya ce kaga dutsen can? Ya ce ni can zan je, wancan dutsen zan hau, ya'simuni min alma, ai wancan dutsen zai kare ni, ba abin da zai same ni, wannan ruwan da kake gani ba su isa su cimma wancan dutsen ba. Qala la asima al-yawma min amrillah. Yace ya kai dana, wallahi yau lamarin Allah ne, ba abin da zai iya tsiratarwa daga lamarin Allah ne. Suna cikin magana, suna cikin jayayya da shi da ɗansa, fahala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Sai igiyar ruwa ta zo ta raba tsakaninsu, fa kana min al-mughraqin. Shikenan ya zama labari. Saboda haka ashe bin Allah shine zai umfane ka. Sarka abin da al'umma wadda ta gabata ta yi ba za a tambaye ta, ba za a tambaye ka shi ba, kuma haka. Bal ma malama sun ce to za a iya tambayar du'atul balala, masu da'awa akan bata, su za a iya tambayar su, sai a ce da su kun yi shekaru kuna kiran al'umma zuwa ga bata, ku ba da'awa kuka yi zuwa ga Allah ba, a zo a bi Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi da'awa ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Yace kace da su wannan ita ce hanya ta, ad'u ila Allah, ina kiran mutane zuwa ga azo a bi Allah, ba azo a bi ni ba.
A zo a biwa a bi Allah. Ad'u ila Allah ana wa man ittaba'an wa ma ana min al-mushrikeen. To amma ku da kuka zo, sai kuka zo kuna da awa cewa a zo a bi wani, a zo a bi abu kaza, a zo a bi abu kaza. Kuna da'awa ta bata. Ba ku ce a zo a yi addini irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuka zo kuna cewa da'awa a zo a yi addini irin na wani. Wannan kuskure ne wanda dukkanin magabata da Annabi suka yi koyi. In ka ɗauko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi koyi ne da Annabi. In ka ɗauko tabi'in, sun yi ƙoƙarin su yi koyi ne da Annabi. Tabi'in sun yi ƙoƙarin su yi koyi ne da Annabi, koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. So duk wanda ya ce ɗauki wata koyarwa wadda ba ta Annabi ba, to ya halaka. Shi yasa Allah ya ce waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. Allah ya ce muka sanya su shugabanni waɗanda suke kiran al'umma su zuwa ga wuta. Duk wanda ka kira cewa ya zo ya bi ka, ba ya bi Annabi ba, ka kira sa ne zuwa ga ya zo ya bi wuta. Ya inganta a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbul amwat fa innahum qad afdau ila ma qaddamu. Kada ku zagi matattu waɗanda sun riga, al'ummomi waɗanda an riga an yi su, domin sun riga sun yi nasu sun gama. Abinda ya wuce nasu tsakaninsu ne da mahaliccinsu. A wani lafazi, fatu'udhul ahya, wajen zagin su za ku cutatar da waɗanda an rayu, ku sa musu wata muguwar aƙida ta zagin waɗanda suka gabata, kamar yadda 'yan Shi'a suka yi, suka sanya ma mabiyarsu muguwar aƙida. To a nan ashe ku tsaya ku bi Allah subhanahu wa ta'ala. Lafazin umma da Allah ce tilka ummatun, waccan wata al'umma ce, yana zuwa a cikin Alkur'ani da ma'anoni guda huɗu. Ma'ana ta farko, ya zo da ma'ana ta ta'ifa, wato wani yanki na jama'a, kamar yadda ya zo a cikin wannan ayat tilka ummatun qad khalat, ay ta'ifatun qad khalat, wani yanki na jama'a ne na al'umma wanda yake ta riga ta gabata. Haka kuma al'umma yana zuwa da ma'anar zamani, wani yanki. Walam yakun minal mushrikin yana zuwa da ma'anar shugaba. Kun gane, inna Ibrahima kana ummatan, hakika Annabi Ibrahim ya zama shugaba. Haka al'umma yana zuwa da ma'ana hanya da kuma addini, milla, at-tariq ko kuma al-milla. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Inna wajadna aba'ana, mun sami iyayenmu, ala ummatin, akan wani addini. Allah ce tilka ummatun qad khalat, ta riga ta shuɗi. Malumma suka ce lafazin qad khalat, al'umma ta riga ta shuɗe, wannan zai baka wata ishara wadda take wannan isharar karatu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwa, shine as-sukutu amma jara bainas sahaba. Ka kama bakinka ka yi shiru akan abin da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ba a sa ka bincike ba. Sai mu ce da 'yan Shi'a da masu aƙidar ganin cewa sahabi wani ya yi kuskure a wuri kaza, sahabi wani ya yi kuskure a wuri kaza, sahabi wani ba daidai ba ne, ya yi abu kaza ba daidai ba ne, an yi kaza, an yi kaza, sai mu ce kullum ku Allah ya ce al'umma ce wadda ta riga ta gabata, kad khalat laha ma kasabat, abin da ta yi nata ne na bautata wa Allah da ta yi, ba za a ba ku abin da suka yi ba, abin da ta yi nata ne. Walakum ma kasabtum, ko kuma abin da kuka yi naku ne. To ku ji da abin da ke gaban ku, ku rufe bakin ku ga abin da ke ya faru tsakanin sahabbai. Shi yasa mai risala Abu Zaid Al-Qayrawani, Allah ya masa rahama, yake cewa yana cikin wajibin mumini alkaffu amma shajara bainahum, kame baki daga abin da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A shugaban muminai Umar ibn Abdul Aziz, khalifa adili, wanda aka ce duniya bata taba adilin khalifa ba iri idan ka jaye sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Abdul Aziz Umar ibn Abdul Aziz aka yi masa tambaya, aka ce da shi, me za ka ce game da abin da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Abubuwa sun faru tsakanin Sayyidina Muawiya alaihi salam radiyallahu anhu da kuma Imamu Ali radiyallahu anhu da Nana Aisha Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anha da sauran ire-iren abubuwan da suka faru, me zaka ci? Umar ibn Abdul Aziz ya ce wata magana mai daɗi wanda yake maganar ta cincinci a rubuta ta da ruwan zinari, a samu gold zinari a narka shi a rubuta wannan magana da ruwan zinari, a je a jikin bangon Ka'aba a laka wannan rubutu, saboda daɗin wannan magana da muhimmancinta. Ya ce hadhihi dima'un tahhara Allahu suyufana minha. Ya ce wannan jinainai ne waɗanda Allah ya tsarkakar da takubbanmu daga waɗannan jinainan. Takubbanmu ba su shiga ba, ba da takubbanmu aka yi wannan yaƙe-yaƙen ba. Allah ya tsarkake takubbanmu, ashe mu gode ma Allah. Ya ce fa nahnu nutahhiru alsinatana minha. Saboda haka mu tunda Allah ya tsarkake takubbanmu daga waɗannan jinainan, mu kuma za mu tsarkake harsunanmu daga waɗannan jinainan. Ku dibi magana mai ban sha'awa mai cike da hikima. Ya ce Allah ya tsarkake takubbanmu daga waɗannan jinainan na sahabbai, abinda ya faru tsakaninsu ba da mu aka yi ba, kawai labari muka ji. Ya ce to mu yi ƙoƙarin mu tsarkake me? Mu tsarkake zukatanmu daga kutsawa cikin abin da ya shafi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rufe ƙofa, ya ce la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mil'a uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Annabi ya ce kar ku yadda, kar ka sake ka zagi sahabbaina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda. Ya ce domin kuwa fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa shine Allah. Law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaba, da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin Uhudu, kwatankwacin dutsen Uhudu, ya ciyar da shi, ya ba da kyautarsa kwatankwacin girman dutsen Uhudu zinari, ma'ana ya zo da zinari wanda ya yi girman kwatankwacin dutsen Uhudu, ya raba shi fi sabilillahi ga talakawa, ga mabukata, ga marasa ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balaga mudda ahadihim, wallahi ba zai kai darajar mudu ɗaya ba wanda wani sahabi ya ɗauka ya bayar fi sabilillah. Ya ce wala nasifahu, kai rabin mudun ma ba za ka kai ba, wallahi ba za ka bai. Kai sahabi ya yi sarakar da tsagin dabino, wallahi kai ba za ka yi darajar sahabin nan ba, ba za ka samu ladar da ya samu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gama magana, ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum bi ridwanin radiyallahu anhum. Yace sahabbai as-sabiquna al-awwaluna, wanda suka rigaya na farko, min al-muhajirin wal ansar, ya ce muhajirun, wato sahabbai muhajirun wanda suka hijira daga Makka, wal ansar sahabbai yan Madina, walladhina tabauhum bi ridwan, da waɗanda suka bi musu, walladhina tabauhum bi ihsan, da waɗanda suka bi musu da kyautatawa. Allah sai ya game su ya ce mai radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su. Ka ko san yarda Allah? Idan Allah ya yarda da mutum to shikenan an rufe, babu kuma sauran wani abu. Ba a binciken wanda Allah ya yarda da shi. Bincike yana tsayawa ne ga waɗanda Allah bai yarda da su ba. Waɗanda kuma Allah bai yarda da su ba su ne mai su ne fasikai da nassi na Alƙur'ani.
Amma sahabbai tunda Allah ya ce ya yarda da su, kaga ashe adillai ne. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda 'anil qawmil fasiqin. Allah ya ja hankalin Annabi akan munafikai wanda suke tare da shi a garin Madina. Allah ce ko da ka yarda da su, ka sani Allah baya yarda da mutane wanda suke munafikai. Kaga ashe kenan tun da ya yarda da sahabbai ya ce radiyallahu anhum, ya nuna maka cewa su mutane kirki ne, su adalai ne, ba barai a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda yake zagin sahabban Annabi to yana neman ya ruguza addinin Allah ne, yana neman ya lalata muku addini ne. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, Allah ya ce ba za a tambaye ku ba amma kanu ya'malun akan abin da suka kasance suna aikatawa, domin al'umma ta riga ta wuce. Ashe menene ya wajaba gare mu kenan? Shine mu yi musu addu'a, mu ce rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu imani, suka riga mu musulunci, suka riga mu imani, waɗanda musulunci ya tabbata ya ƙarfafa da takubbansu da kaifin takubbansu, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala taj'al fi qulubina gillan lil ladina amanu. Ya Allah kada ka sanya wata hasada ko kiyayya ko adawa a cikin zukatanmu akan waɗanda suka yi imani, suka rigaye mu da imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya kai Ubangijinmu, hakika kai ra'uf ne kuma rahimun ne, mai jinkai ne ya Ubangiji. Sai Allah ya ce
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya yi ruwaya cewa Abdullah ibn Suriya al'a'war, wannan wani ba Yahudi ne, kuma kadibi saboda ƙarfin hali ba Yahudin ma makaho ne, shine ya zo ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi malhuda illa ma nahnu alaihi, ka daina tada jijiyar wuya ya kai Muhammad, ka sani shari'a dai in dai shari'a kake nufi to abin da muke a kansa shine shari'a. Kaga ƴan barasan nan da muke yi, mu dan kwarkwada giya, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi barasa, mu yi iskanci da lalaci, mu yi shirka da Allah, mu yi abin da muke so. Ina gaya maka ita ce shari'a, ka zo ka bi kawai. Malhuda illa ma nahnu alaihi. Saboda ka fattabi'na ya Muhammad, ka zo ka bi mu, ka aji wannan da'awar da kake yi, ka zo ka bi mu kawai. Idan dai har ka bi mu to za ka shirya. Su kuma nasara su ma sai suka faɗar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam makamanciyar wannan maganar da wannan makahon ya faɗa. Allah subhanahu wata'ala sai ya saukar da Alƙur'ani da zancen irin abin da suka faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Wa qalu, sai suka ce, Yahudawa suka ce, kunu hudan, ku kasance Yahudawa ya ku al'umma Annabi Muhammad. Suna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, sai suka ce da shi ku kasance Yahudawa, tahtadu, idan kuka yi haka sai ku shirya. Au nasara, wa qalu kunu nasara, su kuma nasara sai suka ce kunu nasara, ku kasance nasara, ya kai Annabi da kai da sahabbanka da kai da jama'arka, ku kasance nasara, tahtadu, idan har kuka zama nasara sai ku shirya. To wannan hakan maganar take, ba ana nufin su biyu suka haɗu ba da Yahudawa da Nasara sai suka ce kunu hudan au nasara, to ku zaɓi ɗaya ko dai ku yi Yahudanci ko Nasara. A'a, ai su kansu kowannensu nashi addini yake gwadarawa.
Kowannen su nashi addini yake gani shine madaidaici. Saboda haka magana ce wadda suka yi ta daban-daban, sai Alƙur'ani ya taƙaita maka ita a wuri ɗaya, sai ya ce da kai wa qalu kunu hudan aw nasara. Yahudawa da Nasara sai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam da jama'arsa, kunu hudan aw nasara, ku kasance Yahudawa aw nasara ko kuma Nasara, ku yi riko da addinin Yahudanci ko addinin Nasara. Idan kuka yi haka tahtadu, sai ku shirya. Qul, Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su bal millata Ibrahim hanifa, ay bal nattabi'u millata Ibrahim. A'a, nattabi'u millata Ibrahim, muna dai biyar addini hanya ta Annabi Ibrahim, mu kan ita muke biya. Hanifan, addini miƙaƙƙe daidaitacce, addini wanda ba karkatacce ba. Wama ana minal mushrikin aw wama kana minal mushrikin. Allah subhanahu wataala ce wama kana Annabi Ibrahimu da dai bai kasance ba minal mushrikin, daga cikin mushrikai, bai taɓa shirka ba Annabi Ibrahim alaihi salam. To kun ga a wannan ayar Allah subhanahu wata'ala sai ya yi raddi ga ɓangarori guda uku na kafirci. Aka yi raddi ga Yahudawa, aka yi raddi ga Nasara, sai kuma aka yi raddi ga mushrikan Makka. Domin lokacin da aka ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, suka ce bal millata Ibrahim, a'a millata Ibrahim, nattabi'u millata Ibrahim, muna dai biyar addinin Annabi Ibrahim, hanifan, addini daidaitacce. To me kafiran Makka za su ce? Mushrikan Makka za su ce a ta Ibrahimu dama mun gaya muku namu ne. Shi yasa aka ce daga ƙarshe an kore addinin Yahudanci, an kore na Kiristanci, sai aka ce bal millata Ibrahim, kuma sai aka yi shiru. Kun ga Annabi Ibrahim namu ne ai. Shirka Annabi Ibrahim ya yi, shi ma gumakan nan da muke bautata ma sun da bautata ma. Sai Allah subhanahu wata'ala ya katse musu hanzari, ya katse musu gwiwoyi, ya sanyaye musu gwiwoyi, sai ce wa ma kana minal mushrikin, da dai Annabi Ibrahim bai kasance cikin masu shirka ba. Sai suka yi kwatakas. Kun ga an yi me? An yi raddi gare su. To anan wannan ayar sai take nuna maka cewa ashe addini daidaitacce miƙaƙƙe shine addini na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yahudanci ba addini bane, Nasara ba addini bane, kuma shirka addini wanda kafiran Makka suka yi ba addini bane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kira da babban murya, yayi shela, yace da su qul hadhihi sabili, yace wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace da su anna hadhihi sabi wa anna hadha sirati mustaqima, yace haƙiƙa wannan ita ce hanya ta mustaqiman, hanya daidaitacciya, babu wata hanya daidaitacciya in ba wannan ba. Saboda fattabi'uhu, ku bi wannan shari'a wadda na zo da ita, ku bi wannan hanya wadda na zo da ita. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kada ku bi wasu ɗan tsirarun hanyoyi, kada ku bi wasu addinai waɗanda ba addinai na gaskiya ba, fatafarraqa bikum an sabili, su raba ku daga hanyar Allah. Ku bi addini na wanda na zo da shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabawa Allah subhanahu wataala ya riga ya yi ya kare, ya aiko su da shari'a, ya aiko su da littafai, ya aiko su da gaskiya, addini daidaitacce. Walaqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist. Allah subhanahu wataala ya riga ya aiko manzanni, ya aiko su da hujjoji alqur'ani, ya aiko su da attaura da Linjila, ya aiko su da gaskiya domin su daidaitar da al'umma a bisa ga tafarki madaidaici, su aje al'umma akan gaskiya. To wanda ya bi gaskiyan nan ya daidaita, wanda kuma ya bi ƙarya ya saba, to wannan kam ya halaka. Shi yasa Allah subhanahu wataala anan Ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa menene? Idan duk lokacin da mushrikai suka taya maka addininsu, suka ce ka zo ka yi addininsu, ko kuma Yahudawa suka zo suka taya muku addininsu, suka ce ku zo ku yi Yahudanci, ko Nasara suka zo suka taya muku addininsu, suka ce ku zo ku yi Nasaranci, shine addini na gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya ce to amsar da za ku ba su ita ce qulu amanna billahi. Ita ce amsar.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a duk lokacin da suka zo suna yi maka barazana, suna taya maka addininsu, wai ka zo ka bi addininsu, rubabben addini gurbatacce, to amsar da za ku ba su, ƙulu, ku ce da su, ya kai Muhammad da kai da sahabbanka, ku ce da su amanna billahi, mu kan mun yi imani da Allah, mun yi imani da Allah, mun yi imani da rububiyyar Allah, cewa Allah shine yake da alkhalqu wal mulku wat tadbir. Allah shi yake yin halitta, Allah shi yake sarrafa al'amurra, sarrafa al'amurra daga hannun Allah suke, shi yake saukar da ruwan sama, shi yake fitar da tsire, shi yake samar da abinci, shi yake kawo lokacin zafi, ya kawo lokacin sanyi, ya kawo bazara. Allah subhanahu wata'ala shi yake saukar da ruwan sama, shi yake yin halitta, shi ya halicci kowa da komai, shi ya halicci sama da ƙasa. Sauka alkhalqu wal mulk, kuma shi yake sarrafa duniya da abin da ke cikinta. Amanna billahi, mun yi imani da Allah ta huskar rububiyya, mun yi imani da Allah ta huskar uluhiyya, cewa Allah shi kadai ake bautatawa, kuma shi kadai ake tsarkakewa da bauta, ba a bautatawa wani Allah, bautar wani Allah shirka ne. Sa'annan kuma mun yi imani da Allah ta huskar al'asma'u was sifat, ta huskar sunayen Allah da siffofinsa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wadaru alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu yaftarun. Saboda haka Allah shi kadai yake da sunayensa tsarkaka masu tsarki. Allah ya siffanta da siffofi kyawawa subhanahu wata'ala. Sannan wa ma unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka sabkar zuwa gare mu. Menene aka sabkar zuwa gare mu? Shine Alqur'ani da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah ya faɗa mana a cikin Alqur'ani cewa wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma, Allah ya sabkan maka alkitaba alqur'ani wal hikmata da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan wa ma unzila ilaina, da abin da aka sabkar zuwa gare mu shine alqur'ani da sunna. Wa ma unzila ila Ibrahim, kuma mun yi imani da abin da aka sabkar zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salam. Menene aka sabkar ma kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salam? Shine suhufu Ibrahim wa Musa. Allah ya ce, kun ga takardun suna littafin Annabi Ibrahim sunansa suhuf, shine sunan littafin Suhuf Ibrahim. Tunda Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani ya ce suhuf Ibrahim wa Musa. A wani wuri ma ya ce am lam yunabba bima fi suhuf Musa, sai ya ce me wa Ibrahim alladhi waffa. Ashe kenan takaldun Annabi Ibrahim su ma ana kiransu me? Ana kiransu suhuf. Wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub, kuma mun yi imani da abin da aka sabkan ma Isma'il, shine ainihin baban Larabawa ko kace kakan Larabawa, wa Ishaq, da kuma abin da aka sabkan ma Ishaq. Sa'annan kuma Ishaq kenan kakan ainihin Banu Isra'il kenan.
Yahudawa da Nasara, wa Yaqub, da kuma abin da aka sakkan ma Yaqub. Mun yi imani da abin da aka sakkan musu. To nan Alqur'ani ya gaya mana an sakkan musu littafai, amma ba a yi mana bayanin menene sunan littafansu. Saka wannan yana babi na imani da littattafan Allah ijmalan, domin imani da littattafan Allah ya kasu kashi biyu: imani da littattafan Allah waɗanda ya ba mu labarin.